أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wadda bisa ikonsa da hikimansa ya hukunta yau za mu ci gaba da karatu da muke na littafin Irshadus Salik ila Ashrafil Masalik, wadda aka fi sani da suna Askari, wadda bisa ikon shi Allah da kuma kaddararsa sati kusan biyu ba mu samu muka yi karatu ba. Wadda dai fasali da muka karanta na gabanin wannan na samun wannan tsaiko na rashin karatu shine fasali da yake bayani akan abubuwan da suke lizimtarwa bawa fidiya a lokacin aikin hajji. Ma'ana dai muna cikin kitabul hajjin har yanzu, inda malam ya ambata mana abubuwan da idan suka faru lokacin da mutum ya ɗauki haraminsa sai ya zo ya aikata wani ɗaya daga cikin wayannan abubuwan, akwai abin da ake kira fidiya tana lizimta a gare shi, kamar da dai muka yi bayani a wancan lokaci ɗin, wadda ya haɗa da sanya tufa makewayi da jiki na al'ada kamar riguna, kai ko ma alkebba, domin shi hatta wadda kawai kafaɗa ne zai shiga. Hakan nan sanya kuffi shi ma yana wajabta fansa, sai dai idan mutum ya yanke kasa da idanun sawunsa. Jin daɗi ta fiskan aske gashin kai ko kuma yanke farce ko kuma gusar da wani dauɗa a jikin mutum ko sanya turare ko kuma shi namiji ya rufe kansa da fiskarsa, duk wannan yana lizimta masa ainihin wato ya ba da fansa. Mace kuma muka yi bayanin fiska da tafin hannunta. Kowanne ne a nan dai fidiya yana lizimta, wadda kuma can ƙarshe malam ya kawo mana ya ake wannan fansa ɗin. Kamar yadda sanya kwalli ba na larura ba, shi ma wannan yana lizimtawa ita ma mace kuma yin fidiya. Sai dai ga ita sanya tufa makewaye da jiki ko kuma kuffi, wannan baya lizimta masa. Kamar yadda kuma muka yi bayani a wancan lokaci, tana iya sake tufa ma ta rufe fuskarta wadda ba ɗinkakke ba, saboda me? Saboda gudun fitina. Haka mun yi bayanin sanya kamar wani kyalle a al'aura a lulluɓe shi, kamar ɗaura bel da makamancinsu, yana daga cikin dai abubuwa da muka ambata a wancan lokacin. Malam ya ce mana to abin da ake buƙata gare shi shine in ma ya ci da miskinai guda shida, mudu biyu ga kowanne cikin miskinai, ko kuma ya azumin watan Ramadan, yayin wato azumin kwana 3 a jere, ko kuma ya soke taguwa da abin da ke sama da ita. Wayannan su ne kaɗan daga cikin abubuwa dai da muka ambata a wancan lokaci. Insha Allahu za mu shiga wani sabon fasali, wanda shi ma wannan fasali yana bayani ne ga abubuwan da suka haramta ga shi mai harami da hajji, da kuma idan ya aikata kowanne cikinsu ga abin da zai yi. To amma cikin ikon Allah yanzu saboda ci gaba da aka samu ma wayannan abubuwan babu ma yadda za ka yi ka same su, shine maganan farauta. Ina ga ko cikin Jalingo ne yanzu aka ce ka yi farauta, sai dai tinkiyar wani ne ko kuma wani abin wani za ka ɗauka. Amma irin dai abin da za a yi farauta zai ɗan wahala kaɗan, billantana kuma a can birni da aka shiga irin na Makka. Amma da yake littafi ne kuma an kawo shi a rubuce, yana da kyau mu san wannan, mu karanta wannan, ko mu fahimci yadda musulunci ya martaba hatta dabbobi. Kaga masu rajin kare hakkin dabbobi sai su waiwayo su duba, mu a musulunci an faɗi wannan abin shekara 1400 can baya da masu wuce, kuma na sani cikin Bulugul Maram nan ma an karanta. Falashi faslun, fasali, ya harumu, ya haramta, alal muhrimi, ga mai harami da hajji, istiyadun, farautan jami'ar saidi, dukkan abin da ake farauta.
A wani harami da kuma ba lokacin harami ba ana yin farauta, kuma akwai ka'idodin farauta wanda shi ma kansa yana da fasali mai zaman kansa. Akwai hukunce-hukuncen farautar kanta wanda za mu zo mu same ta, wanda dama cikin shari'a, cikin abubuwan da aka halatta na gasa akwai farauta cikinsa. To akwai babi ko kuma fasali mai zaman kansa da yake magana akan farauta a cikin wannan littafi din, insha Allahu za mu kai ga wannan. To amma nan sai malaka to duk da cewa farauta ta halatta a lokacin da ake aikin hajji aka ɗauki harami, to haramun ne a yi farautar jami'ar saidi, dukkan nau'in abin da ake farauta, albarri na sarari kamar irin su barewa, irin su jakin dawa, irin su ɓauna, da sauran dai abubuwan da masu farauta suka sani ana farautar su, wadda ko kamar da nace za mu zo mu ga yaya ake yin farautan a musulunci, wani hukunce-hukunce suke tattare da wannan ɗin. Ɗa'iran tsuntsu ne hakan nan, awon gairahu ko waninsa, ma'ana a sararin nan akwai maganan tsuntsu, akwai maganan kuma dabba mai kafa huɗu, wancan mai firewa, wannan kuma mai tafiya kan kafafunsa. To duk wa'annan nau'o'in ya haramta a farauce su. Wa qatluhu, hakan nan kashe shi ma haramun ne a lokacin da ake aikin hajji. Wa aqaluhu, kai cin naman sama, ana cikin harami kai farauta a ci naman wannan abin farauta haramun ne. A'a, malace la ma sadahu halalun li ghairi muhrimin, banda wannan abin da halali, ma'ana wadda bai ɗauki harami ba yayi faraushe shi kuma yayi farautan ga wani wanda yake ɗauke da harami. Wanda na zane cikin Bulugul Maram akwai wani hukunci da aka kawo na farauta, wani wanda ya faraushi jakin dawa na daji, har annabi yake cewa yana da harami ne? Shin akwai wanda ya umurce shi cikin masu harami ne? Ina ga ko wannan hadisin an karanta shi cikin wannan masallacin. Saboda haka wanda yake halali bai ɗauki harami ba, kuma ba wani daga cikin masu harami ne ya suna masa zuwa gare shi ga wancan abin a nan, kawai misali ya ganji kawai sai ce ga barewa fa, to kaga nan ai shi mai harami ne nuna nan shi naman sai ya haramta ga masu harami. To shi mai harami da hajji, don an bar maganan shi wadda baya harami kuma wadda ba a nuna wa ba, wannan farautar sa da cin abin da ya farauto halal ne. Shi mai harami da hajji da aka haramta wa yin farauta na dukkan nau'o'in abubuwan da ake farauta din, to sai ya kasance fa in sadahu, sai ya yi taurin kai ya faraushe shi, ko bai sani ba ma ya farauto shi, au a harama, ko kuma ya yi farautan gabanin haramin, amma haramin sai ya ɗauki haramin, still wannan abin farautar na gare shi, wa huwa ma'ahu, kuma abin farautan yana tare da shi, lazimahu irsaluhu, to wajibi ne akan sai sake shi. Ya faraushe shi ne yana cikin harami, ko kuma a'a ya faraushe shi gabanin haramin, sai ya zo kuma ya ɗauki haramin, sannan abin farautar na gare shi. A duk waɗannan fiskoki guda biyu abin da ke wajibi a kansa shine sake shi. Amma da a ce ya faraushe shi gabanin harami, ya sai da shi gabanin harami sai ya ɗauki harami, wannan babu wani laifi gare shi. Fa in adiba, idan kuma bai sake ba sai abin ya hallaka, lazimahu jaza'uhu, sakamako yana lazimtansa, sakamako wannan abin da ya farauta. Shi ma in Allah yadda nan gaba kaɗan za mu ga wani irin abubuwan ya kamata a bayar. Idan mutum ya farauci misali jimina, me zai bayar? Idan ya farauci barewa, me ya kamata ya bayar? Idan jakin dawa ya farauta, me ya kamata ya bayar? Idan ɓauna ya farauta, me ya kamata ya bayar? Idan giwa ya farauta, me ya kamata ya bayar? Me wannan yake nuna mana? Yana nuna mana addinin musulunci addini ne da yake tsari, yake da tsari. Idan ko ba karance shi ba, ba a iya fahimtar yadda za a yi shi. Shine shi to da misali ya farauto shi babu harami, kuma ya ɗauki haramin bai sake shi ba har ya hallaka, ko kuma ya faraushe shi yana cikin harami sai ya hallaka, to yanzu biya ya wajaba a kansa, dole ya ba da sakamakonsa. Kama launa farahu, kai malaci kamar ya kore shi ne ma, ya ganci ne kawai sai ya kore shi, sai je fada cikin rami ya hallaka.
Nan ma zai biya. Kamar da mutumin da yake da ikon kuɓutar da abu ne daga hallaka sai ya bari ya hallaka, shi ma mun zo akwai a cikin hukuncin ahkamud dima'i ɗin nan za mu samu wani bayani har yake cewa kai ko da ma kana sallah ne sai ka ga makaho zai faɗi a rami, sai ka shi kiransa ko kuma ka jawo hankalinsa sai ka bar shi ya faɗa a rami, to diya zai lizimce ka don kana gani ka bari ya faɗa a hallaka. Aw ta'allaka bi hibalatihi, ko kuma abin ya ratayu da tarkonsa. Hibala a nan yana nufin tarko, yayi tarko na farauta. Kamar masu kifi ko an ce suna ajiye menene a gurin a cikin kogi ko kogiya a waye waye, sai ya kwanaki ma sai ka ga wani abu ya faru. Kamar yanzu muna maganar sarari ne yanzu, ina ga kamar masu kifi an musu rangwamin yana. Aw ta'allaka bihi balatihi, ko ya rataya da ainihin tarkonsa. Aw sakada fi bi'irin hafaraha, ko kuma ya fada cikin rami da ya tona ta lisabu'in, saboda dama zakunkuna su fada ciki. Bi'irin a nan ba yana nufin rijiya kamar wannan wanda muka tona a masallaci don amfanin mu ba, sai abin farauta ya zo ya fada ciki. Kaga wannan ba mu yi shi da manufar dama wani abu ya fada ciki ba, a'a an yi ne saboda in zaki ta zo kar ta fada cikin dabbobi ta cutar da su, don ta fada cikin wannan rami. To sai zamanto abin farauta, barewa ne ko jimina ne ko wani abu da sai zai fada cikin wannan ramin sai ya hallaka. Da shi ya tona ta lisaba'in saboda zaki wa nahwi zalika da makamancin wannan, kamar irin kuraye, domin can ma akwai wanda dama ka shirye kashe su baya cikin farauta, to nan ma zai biya. Fa in akalahu, in ya shi misali bayan ya farauce shi, kaga haramun ne ko ya yanka, duk dai yana kan hukuncin haramun ne. Ya shi naman duk yanzu a haramun yake. Fa jaza'u wahidun, sakamako dai ɗaya zai bayar. Ya farauta ya yanka ya bar wasu suka ci, ko kuma ya sayar wasu, ko kuma ya yanka ya cin, duk dai sakamako ɗaya ne a kansa. Walau kasarahu, da zai harbe shi da majanjini ko wani abin jifa hakan nan, sai ya karya kafarsa. Bayan ya karya kafarsa kuma wata rakahu, sai ya bar shi makufan, amma fa yana mai jin kai wannan karyan da na yi wa dabban nan zai wuya ya rayu. Mun fahimci wannan? Ya harbe shi ya karya shi, sai kuma ana to ni a don mai harin bai kamata yi wannan ba, sai ya bar ta tafi. Amma a zuciyansa kuma sai yana ganin yana da wahala ta rayu. Lazimahu jaza'uhu, to wajibi ne akan sai ba da sakamakonsa. Ko da zai je ya warke, yanzu dai sakamako na kansa. Fa in talifa, to ai bayan ya biya wannan, sai kuwa ka je ai wannan, sai ka je ka samu mushin ta kuma wani guri. Fa jaza'ani, yanzu sakamako biyu ne a kansa, ga na karyan da ya na farko, ga kuma abin da ya je faru. Kaga wannan hukunce hukuncin ai dole su sa mutum nasuwa, ba zai yi ba. Ka ce to sai ka in ka farauci barewa zaka ba da tinkiya, in ka karya mata kafa tinkiya ɗaya zaka bayar, kana ga ba za ta rayu ba, ka ba da tinkiyan sai ka je ka samu ma ai ta mutu kuma zaka sake ba da tinkiyar. Don Allah mutum zai farauta? Da shi yanzu hukunce hukunce ce duk mutumin da ya rasa raka'a ɗaya a cikin sallah za a buƙaci 5,000 shine taronsa. Kuma akwai rajista da za a dinga monitoring na zuwa masallacin. In raka'a ɗaya ta kuɓuce maka 5,000 ne, in raka'a biyu ne 10,000, in raka'a uku ne 15,000, in kuma huɗun ne gaba nan ka 40,000 ne. In kabbara ce ta kuɓuce maka 1,000 ta harama, ya kuke ga za mu zama? Amma saboda babu monetary penalty da aka saka, shi yasa su sai aka shagala akai. Akwai kuma wasu abubuwan da a shari'a malaman furu'a ba su ƙarfafa value na kuɗi a gurin, saboda wasu in suka samu wannan daman ɓarnan da za su yi sai fi komai. Shi yasa suka ce to ai gwamma ma a ce masa to fa sakamako sana ga Allah, shi kuma Allah kuɗi ba zai isar masa ba. Kaga nan zai ce eh kai, Don wani yanzu in an ce ba da 1,000 don ya rasa raka'a ko 10,000, shi ba da wannan 10,000 ba komai ba ne a gare shi. Shi kwasa ko ba ga wannan hukunci. To a nan sai ce mana sakamako guda biyu. Mun fahimci bayani? Ya harbe shi ya karye, zai ba da sakamako tun yana jin tsoron zai wuya ya rayu. Sai kuma aka je aka samu ya mutu, sai ba da sakamako guda biyu. La in bari'a, a'a, ba inda ya harbe shi ya karya masa kafan, ya ba da sakamakon sannan ya warke, wala hika bisaidi, ya je risku da wani abin farauta na wasu masu farauta kenan, su ko suka kama shi. To ba za a ce saboda watakila raunin da ya masa na kariyar nan bayan ya warke watakila shi ya rage masa gudu har wasu suka kama shi, a ba haka ba ne yanzu. Yanzu shi wancan kan ya riga ya nashi, idan wa'ancan da suka yi na biyu kuma in masu harami ne su ma su biya, in ko ba masu harami ba ne to su kuma ya halatta gare su. Summal jaza'u, sannan menene sakamakon nan, me ake bayarwa ne? Yace mislu saidi, ana ba da kwatankwacin abin da aka farauta min al'an'ami na daga dabbobin gida. Idan ka halakar da na daji, yanzu sai lizimta maka ba da na gida. Aw ma yuqaribuhu, ko abin da yake kusantansa kilkatan ga halitta, mana dabbar gida da take kusantuwa ga wancan ta daji ga halitta. Malashi fafin na'amati, ga jimina badanatun, ana biyan tagu, ana ba da raƙumi ne. Idan mutum ya farauto jimina, abin da zai bayar mai raƙumi. To kaga wannan girman su kusan ɗaya ne, darajar su kusan ɗaya ne. Yanzu in aka ce yau ka farauto jimina ka kawo, abin da kuma zaka biya tun da ka hallaka raƙumi ne, to me yasa ba za ka sai raƙumi ba ka yi amfani da shi? Kaga ai babu riba ko? Wa fi zabayin, ga barewa shatun, ana ba da tinkiya. Domin barewa tana tafiya ɗaya da cikin abin nan tumaki ai. Shi yasa muka duba cikin Izziya, cikin hukunce-hukuncen zakka da ya magana tumaki da awaki, sai shi a'a, banda wannan da aka haife shi a dalilin barbara tsakanin barewa da akuya. Barewa ce ta yi wa akuya barbara, sai aka haihu wannan ɗan, in an zo kirgin zakka ba a ƙirga shi, saboda barewa ba cikin mai nau'o'in dabbobin da aka ba da zakka, kuma yanzu shi ya zamanto uban ɗan. Wannan lokacin da ake zamantakewa ne, mutane za su yi ta mamaki, to ya hakan zai iya faruwa? Tarihi ya tabbatar. Kuma ga ina ga wanda suka halarci sallar Juma'a sati da ya gabata a masjid nan masallacin Juma'a na Aisha, ina ga Dr. Salihu Barau ma ya kawo wannan. Lokacin Khalifa Umar bin Abdul Aziz, lokacin da ya khalifa, ina ga shekara 3 kacal yayi. Amma saboda adalci irin nashi da ya gudanar a lokacin khalifancinsa, ya kai ga kura da akuya suna kiwo a guri ɗaya. Akuyar ba ta jin tsoron cewa kura za ta farmaka mata ba, shi kuma kuran baya tunanin zai kai wa akuyan farmaki ba, babu wannan. To wani lokaci wani bawan Allah yana gona, wanda shine Dr. Salihu bai ɗaura ba, saboda shi dai yana so ya bayani ne akan wannan mahallin kawai na adalci. Wani yana gonansa sai ga akuya na gudu, kura ta sa shi a gaba, ya ce to lallai akwai abin da ya faru. A sai a ranar shi kuma Umar bin Abdul Aziz ya rasu a wannan rana. Cikin abubuwan da ake ambatawa na adalcinsa, ina son fayyace mana cewa sai akwai lokutan da dabbobin dajin da na gidan ma suke zama tare in akwai adalci. Cikin abubuwan da Umar bin Abdul Aziz ya yi shine lokaci da ya zama khalifa. Matarsa ɗan khalifa ne da ya gabace shi, ‘yar khalifan da ya gabace shi ne, wadda akwai su sarkokin lu'ulu'u, su gold, su wanne ne da aka ɗauko daga baitul mali aka bata tana amfani da su. Yana zama khalifa duk wa'annan karɓe su ya mai da su baitul mali. Mun ga ɗaya? Abu na biyu, idan misali yana aiki yanzu hakan nan da fitilla, aiki da ya jibinci ofis, dalili ya kama har dare yana aiki a khalifa fa. Idan matansa ta shigo tana so su gana, sai kashe wannan fitilar, sai ce ta kunna nasu fasinar da shi za a yi amfani, saboda wancan na hukuma ne. Yaya za a yi mutumin da yanzu aka ba shi hilos ta zama ta gona, Shugabanni a yanzu, wadda aka bashi mota ta zama school bus ɗin yara, ta zama mai kai mata anguwa, rate of consumption na mai ba zai karu ba? To wannan ya zai ya tsawatar wa mutane kuma da suke karkashinsa su sautu? Shi kullum barna yake, kuma shi na kasa yana so su geru. Shi yasa Umar bin Abdulaziz, wasu malamai suke cewa shine na biyar ɗin khulafa'ur rashidun. Akwai wani paper da na rubuta haka, wannan mai magana akan khulafa'ur rashidun guda biyar. Wani ya tada magana, na ce masa to bayan dai mun tattauna da shi sosai kuma aka samu malamai da dama, amma yawanci yanzu ba a kawo shi saboda kawai ba kowa ne zai fahimci me ake nufi ba, fassarar da za a bashi zai zama daban. To amma abin da ni yanzu nake son yi bayani a kai shine kada mu yi mamakin barewa ta yi barbara wa akuya har ta aihu. Sai masu furu'a suka ce ɗan da ya fita daga wannan babu zakka a kansa. To a nan kuwa sai aka ce gurin farauta a aikin hajji, mutumin da ya faraushi barewa, to abin da zai biya na sakamako shine me? Akuya ko tinkiya. Kai mala ce ka hamamil haram, kaman kurshiya ma na harami, shi ma darajansa darajan barewa ne. Kurshiya fa shi ma yanzu a kurshiya akwai na 100,000 ma in ta ɗaura kasuwanninmu nan ba za samu ba. To idan mutum ya faraushi kurciya na cikin harami, abinda zai biya da shi shine tinkiya, ba za a ce zai nemo mai baru ya bayar ba. Wa fi hammamil hilli, ga kuma kurciya na hilli na sarari hakan nan, banda wanda yake wajen harami, hukumatun, nan kuma hukuma ita za ta duba ta ga me ya dace a yi. Ko irin wannan ana kiransa ta'azir. Yanzu hukuma, malamai su za su zauna su ce to yanzu wannan abin zai biya kaza ne. Wa fi himaril wahshi, dangane da ko mutumin da ya farauci jakin dawa na daji, bakaratun, shi kuma abin da zai bayar saniya da shi zai biya. Kai kal ibili, kamar yadda ma ake ba da rakumi ga wanda ya faraushi shi jakin, haka kuma ana ba da rakumi ga mutumin da ya faraushi giwa. Mu fahimci wannan hukunci. Shi giwa idan aka faraushe shi, duk da cewa malam bai ambace shi a nan ba, shi ma zai shiga wannan mahalli ɗin. Illa dai wasu suna cewa sai a samu mai tozo biyu saboda girmansa, mai wahalan samu kenan, sai a bayar. Mun fahimci wannan? To sai aka wayi gari babu wa'annan dabbobin, mutum ya farauto jimina, babu rakumi a ƙasa, ya farauto barewa, babu tinkiya a ƙasa, ya farauto kurshiya, babu mai tima tinkiyar, ko kuma ya farauto jakin dawa, sai zamanto babu saniya, kamar yadda ko babu rakumi ga zai bayar ga giwa. To sai ba da auki matu saidin, sai ya ba da kimar wannan dabbar hayyan tana raye. Sai ce to dabban nan da tana raye kuɗinta sai kai 100,000 ko 200,000. To yanzu sai ba da kimansa habban hayyan a raye, sai ba da da'aman abinci. Yanzu sai abinci na kutunkucin kimar wannan dabba ɗin. Idan 100,000 ne, yanzu sai kwanon masara nawa kenan? Kwanon masara nawa za a saya? 100,000 misali. Na ɗari ko? To shi kenan, yanzu sai abinci kwano 100. Idan za ta kai 200,000, kwano 200, haka za a yi ta yi. Ko kuma a ce shinkafa. Yut'imuhul masakina, sai shi da shi ga miskini, miskinai, muddan muddan, kowane miskini kuma za ba shi mudu mudu mudu. Ana rarrabawa. Kwanon shinkafa 100 misali. A yanzu ai masu bukatan kwano kwanon suna da yawa. Idan an ce za a tara ba mutum ɗaya, saura ko za su suna yunwa. Ko yanzu wani in ka bashi kwano ɗin na yau, ka taimaka wa rayuwarsa da rayuwar iyalinsa. Yanzu sai a ɗaura maka neman mutum 100 da suke bukatan kwano ɗin nan, sai ka raba musu. Wali kasarin, ga karyewan mudu, sai zamanto abin da zai siyan Mudu 55 da rabi ne. Mudu 55 da rabi. Yanzu miskini dai 56 zaka nema. Ka ba wayannan ɗaiɗaiɗaiɗensu, shi kuma rabin mudun sai ka ba wannan. Yanzu ba za a tilastar maka kuma sai ka shikita ya zama mudu ba. In ka yi sai dai zamanto kyautatawa ne na daga gare ka. Mun fahimci wannan? Karyayyen mudun ma shi ma za a ba miskini ne, rabin mudun kenan. Ba za a ce sai ka cika shi ba. La yalzamuhu takmiluhu, shika mudun bai lizimce shi ba. Aw ya sumu, ko kuma ya azumi an kulli muddin, ga kowane mudu. Kai wannan ka zai wahala. Gumma zai nemi abinci. In kwano 100 ne kaga zai azumi 100 kenan ai. Kaga wannan akwai wahala ko? Wali kasarihi, ga karyewan mudu, yauman, shi ma mudu in rabin mudu shi ma azumi rana ɗaya ne. Ba a yin me? Mun fahimta? Ba a yin rabin azumi ai. Saboda haka in kwano 55 da rabi ne, yanzu zai azumi 56 ne, shine karyewarsa. Wa yahkumu bihi zawa adalin, yanzu ma'abota adalci na daga shugabanni su ne masu hukunci. Adalci yana daga abin da ake daɗa kullum a musulunci. Zaka ga in kaga an samu matsala to ba samu adalci ba ne. Amma idan aka ba ma'abota adalci suka zama su suke jibintan al'amarin mutane, to za a samu sauƙi cikin rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi yana cewa idza duyi'atil amanatu fantaziru sa'a. Idza aka tozartar da amana to ku saurari tashin kiyama, alamomi ne na tashin kiyama. Sahabbai suka ce kaifa idza ya ake a raunana ake tozartar da amana? Yace idza usnida al'amru ila ghairi alihi fantaziru sa'a. Idan aka ɗauki al'amari sai aka jibinta shi gaba ma'abota al'amarin ba, aka ce su ne kuma za su riƙe wannan al'amari, to ku saurari tashin kiyama. Wannan shine tozartar da amana. Lokacin da ake son masu adalci ya kamata a bawa abu, sai zaman to an ɗauki akasi su an ba su wannan abin, ta ina za a yi nasara? Ina zaune farin hula kawai hakan nan sai aka bani medical director na FMC. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba, saboda ba ɓangare na ba ne. Haka kuwa sai aka ɗauko wani medical doctor, sai aka ɗauki wata ƙatuwar makaranta aka ce shine provost. Shi ma zai yi? Ba zai yi ba. Mai sai da kifi sai aka ɗauke shi aka ba shi garken shanu ya kula da su. Zai yiwu? Wanda kuma harkan shanun ya sani, yau sai aka ba shi teburin kifin, ga giwar ruwa ya yanka ya rarraba, ya sayar, zai yanku? Kamar yadda kuma mai aikin mahauta inda yake yanka nama, kana ajiye saniya in ya yanka ya san kowanne ga inda zai fidda shi. Idan ka ce wannan shi ma kakkarfa ne ya iya riƙe wuka, sai ka je ka bashi saniyan, zai iya yi? Me yasa ba mu feɗe ragunan laihan mu? Uzni da al'amru ila ghairi alihi fantaziru sa'a. To a nan ya ce zawal adal, wannan kalman adal insha Allah shi ma akwai fasali da za mu zo a gurin za mu bayyana cikakken bayanai akan sa a gurin hukunce hukunce da waye kamata ya alƙalanci, waye kamata ya kaza, duk malam ya kama na cikin littafin. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu ladarsa. Abinda ko muka yi kure a halin bayani saboda tuntuɓewan harshe ko saboda mantuwa, muna roƙo Allah ya gafarta mana. Muna tawassuli da wayannan ayyuka da muke yi, kunshin rayuwa da abubuwa daban-daban da ake fama da su, muna roƙo Allah madaukakin sarki ya kawo mana ɗauki cikin su, ya kawo mana sauƙi, wanda kuma lalle saukin ma shi ya ba mu dama muke ci gaba da karatu. Yan kasuwan cikin mu muna roƙo Allah ya sanya albarka cikin kasuwancin su, kamar da kuma ma'aikatan cikin mu su ma muke ta fatan cewa Allah ya sanya albarka ya sa ko su gama da aikin lafiya. Ɗaliban ilimi su ma muna roƙo Allah ya sanya wa karatun da za su yi zamanto masu albarka. Duk wani tarnaki da yake cikin hanyar wannan karatun Allah ya kawo musu sauƙin sa. Masu sana'o'i daban-daban su ma Allah ya sanya albarka cikin abin da suke yi. Albarkar nan idan muka samu ya shiga cikin abin da muke samu, to ba za mu ga sadan duk abin da ya sada ba. Duk abin da kuma ya arha, komin arhansa, idan abin da muke samu babu albarka cikinsa, to wannan lokacin ne abin zai zamanto mai tsada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.